Ne masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa. Kamar waɗannan, wato ƙungiyar ƙwadago ne ta tara waɗannan mutane akan neman ma talakan jihar Kaduna 'yancin shi, wato ma'ana ma'aikata, yadda ake koran su ba bisa ka'ida ba, kuma a kore su ba a sallame su ba. Ya kamata duk lokacin da zaka kori mutum a matsayin shi na ma'aikaci wanda baka yarda da shi ba, ya kamata ka zauna da shi, ka sanar ma da shugaban shi, sannan kuma ka zauna da shi ka ba shi haƙƙin shi. To gwamnatin jihar Kaduna bata samar da haka. Kamar da yadda muke gaya muku, wannan dandazon mutane ne da kuke gani, dandazon mutane ne wanda suka tsayin daka akan neman ma talakawan jihar Kaduna 'yancinsu. Ƙungiyar ƙwadago ne tun jiya ta fara wannan.
Abin da muke yi ba kan ka'ida yake ba. To muna tunasar masa babu wani abu da yake gabanmu face tunanin mu bi doka, mu kiyaye doka. Amma a cikin haka za mu yi ta amfani da matakin da ya dace domin mu nemi hakkinmu, mu yi wa 'yan uwan wakilcin da ya dace. Kuma muna ƙara tunasar da shi ya sani yau shekara 1 da wasu watanni ya rage. Mu a gurinmu sunansa caretaker gwamna na jihar Kaduna, sunansa caretaker gwamna na jihar Kaduna. Don haka muna tunasar da shi, ma'aikata da 'ya'yanmu da ƙannanmu da danginmu, muna nan mun kasa mun tsara. Za mu ci gaba tofin alatsi ne, za mu ci gaba da Allah wadai, za mu ci gaba da Allah ya isa, za mu ci gaba da gaya wa Allah shi muka dogara da shi, kuma insha Allahu zai isar mana. A madadin shugabana, shugaban ƙungiyar malaman makaranta na ƙasa, shugaba, na ƙara tabbatar maka NUT tana ƙaryata dukkanin wata farfaganda da aka yada. NUT tana ƙaryata dukkanin wata ƙarya da munafurci da gwamna na Zuru ya tsara. Muna tare da kai, muna tare da ƙungiyar ƙwadago, muna tare da ma'aikata, muna tare da gaskiya. Saƙo na ƙarshe ga al'ummar jihar Kaduna, mu sani wannan mutum zaluncinsa ba fa kan ma'aikata kaɗai ya tsaya ba. Dama abin da yake tunani, talakawa inuwar da za su dogara da ita ce ƙungiyar ƙwadago. To idan ya danne ƙungiyar ƙwadago, Allah ya kiyaye, yana tunanin zai iya murkushe dukkanin wani talaka da yake wannan jiha. Yan wa al'ummar jihar Kaduna, lokaci ya yi da ya kamata ku fito ku taimaka wa 'yan uwanku, malaman 'ya'yanku, masu ba da magani a asibitocin da matanku suke zuwa, masu yin shari'a a kotu kotu da kuke zuwa, masu taimaka muku ta fannin ruwa, masu ba ku wutar lantarki. A yau su aka zalunta, su ne suke neman gudunmawarku. Muke neman taimakon Allah ya karya mana wannan azalimi. Ta haka muna ƙara kira da al'umma jihar Kaduna a ba mu gudunmawa, a ba mu goyon baya. Kuma lokaci ya yi da ya kamata mu yi karatun ta nutsu, mu sani wannan bawa azzalimi ne, kuma babu abin da yake gabansa sai zalunci. Lokacin da yake neman mulki, akwai wata ƙarya da ya yi, ya ɗauki ɗansa ya kai shi makaranta ta gwamnati. Amma bayan ya ci gwamna, ya shigo gwamnati, ya dawo karo na biyu, muna da labari ya ɗauke ɗansa ya tura shi ƙasar Taki. Muna roƙon Allah ya doɗe basirar wannan yaro. Muna roƙon Allah ya doɗe basirar kafatanin iyalansa. Muna roƙon Allah ya doɗe tasa basirar. Yadda ya zalunce mu, Allah kai ka hana zalunci. Allah mun bar maka, bawanka ne. Allah ka yaƙe shi, Allah ka karya shi, Allah ka durkusar da shi, Allah ka nakasta shi, Allah ka jaza shi da dukkanin wahalar da ya samu.
Tun jiya suka fara. Ku biyo mu sannan a hankali, idan mun samu damar tattaunawa da wasu, idan kuma mu samu damar tattaunawa da wasu ba, za ku ga hoton sannan a hankali. Na gode. Madugun shirin ni ne Hussein Ismail a gidan wannan TV, Burtali TV.